Madam, ya aiki?
Mun gode.
Sunanki?
Hauwa.
Za ki ɗan ɗaga murya sosai. Hauwa wa?
Hauwa Sabo.
Hauwa Sabo. Jiya mun maki bayanin abin da ya sa muka kira ki. Za ki iya mana bayanin abin da ya faru, cikakken bayanin abin da ya faru tun da kina nan abin ya faru?
Okay.
Amma za ki ƙoƙari ki ɗaga murya sosai saboda a ji ki sosai.
Ran da abun ya faru, inda suka fara abun bana nan.
Wane rana ne? Za ki iya tuna ranar?
Last week Tuesday ko.
Kin san date ɗin?
Waya na. Me ne date? Yeah, 2 weeks. Amma daga abun ya faru.
Kalla, manta da date ɗin.
Okay, sir.
Faɗa mana me ya faru. Shi wanda ya rasu, ya sunan shi?
Enoch.
Enoch. Ya kuke da shi?
Saurayina ne.
Saurayinki ne?
Eh.
Kun kai shekara nawa tare da shi?
Mun kai 3 yanzu.
Shekara 3. Ba mu labarin abin da ya faru.
Ranar da abun ya faru ranar, bana nan inda abun ya faru. Na zo daga baya ne na ga abokin shi da suna Zax yana jan shi su wuce gida. Sai ni na ce mishi, sai na gan jakan shi a kasa. Ya dawo daga wajen aiki kenan, bai riga ya shiga gida ba. Sai na ɗauka jakan na ce mishi mu wuce gida.
A ina ne kika gansu?
A hanya.
Hanyan ina?
A hanya ta wani waje ana kiran Balande. Sai na ce mishi mu wuce gida. Sai Zax yana jan shi. Sai na ce mishi mu tafi. So muna tafiya kenan. Mun kai wani wuri, wani gate haka. Sai shi Zax ya ajiye mu a wuri ya ce to shi zai koma daga nan. Sai shi ya ce ma Zax da cewa in dai Zax zai koma daga nan, sai shi zai koma ya bi Zax. Sai na ce mishi ya yi haƙuri ya wuce mu tafi gida. Ya ce na shi zai bi Zax. Shi ne shi Zax ya ce to, tun da shi ya insist da cewa zai bi shi, bari akwai wani wuri a gefe wurin, bari su zauna wuri instead of su koma can inda aka yi rigima din. Sai muka tsallaka muka zauna wurin. To, muna kan zama kenan a wurin, sai mutane suka zo in group. An zo an fara dukan shi a wurin. Ina ta ihu, ina ta ihu, a taimake ni, a taimake ni, a taimake ni a wurin nan. Sai da sun gama dukan shi, sai suka gudu. Sai suka tafi. So da suka tafi, suna ta ihu a taimake ni. Sai ga mai mashin na ta tare duka mashina da suna wuce a wurin ranan. Ina ta tare su sun ƙi tsayawa, sai wani mai mashin ne ya tsaya. Sai muka ɗauke shi, shi Zax ɗin, mun sa shi a mashin. Zax ya hau, ni ma na hau baya. Muka tafi asibitin Wilberforce Narayi. Da muka tafi asibitin Wilberforce na Narayi, mun je, aka ce da cewa kamin dai a fara aiki, sai mun ajiye kuɗi kamar 25,000. Sai na ce musu to, su yi haƙuri, su yi abin da za su yi, amma 'yan uwanin za su zo. Sai su ce to shikenan. Sai ina ƙoƙari kira ita 'yar uwan na Narayi kenan. Na kira bata ɗauka waya ba, na kira na Kano ita ma bata ɗauka waya ba. Daga baya na Narayi ta ɗauka waya din. Na ce mata, "Anti, muna nan a Wilberforce fa na Narayi." Ta ce, "Me ya faru?" Na ce da cewa gaskiya su Soni su samu matsala da wani.
Ki ɗan ƙara ɗaga murya, mutane suna cewa ba sa jin ki.
Sai ta ce da cewa to dare ya riga ya yi, sai gari ya waye kamin ta zo. Ce to shikenan, amma mu yi ƙoƙari mu je mu gaya ma police. Sai bayan haka
Kun je kun gaya ma police ɗin?
Eh, sai shi abokin Zax ya bani a asibiti tare da shi, ya tafi ya gaya ma polisawan. Kuma su polisawan sun zo a cikin daren rana sun gan shi.
Police na ina kuka je kuka gaya ma?
Na Barnawa.
Sun zo sun gan shi a asibitin?
Eh.
Ci gaba.
Sai a dare ranar mun kwana a asibiti da shi Zax ɗin da shi Sonny. Da gari ya waye, to ni ina zuwa aiki. Na ce to bari na yi ƙoƙari na je na reporting a wajen aiki na kamin dawo. Na tafi wajen aiki din kenan, na bar shi Zax a tare da shi.
Ke kika kwana a wurin?
Eh, mun kwana a wurin da shi abokin shi Zax din. Sai na tafi wajen aiki din kenan. Ko da yake game da safe ma na kira ita yarwan, ta ce tana hanyar zuwa. Kamin na wuce. Da na tafi, sai na je na yi ƙoƙari na reporting wajen aiki na. Sai wani na Kano ta kira ni, wai yaya? Na ce lafiya kalau. Na ce to ni ina wajen aiki na je reporting ne, amma ina hanya kenan yanzu zan je in shi wuce asibiti din. To dama da cewa shi za ce cewa zai kawo mishi kaya da zai canza. Sai na yi ƙoƙari na kira number Zax din, number baya zuwa. Ina son tambaya ko ya zo doka kayan ne, number baya zuwa. Sai aka ce mini cewa ai kawana ta tafi asibiti din ko. Sai na kira kawana, na tambaye ta yaya, muna kan waya.
Wace ce kawanki?
Mata. Sai na tambaye ta yaya, muna kan magana kawai na ji ta ce Jesus, ta kashe waya. Sai nema inda kenan na rush ne na hau mashin. Na tafi asibiti Wilberforce din. Na je na ga ya rasu. Sannan a cikin wanda suka yi abu, akwai wanda na riƙe fuskar su, mutane huɗu.
Mutum nawa?
Hudu. Shine akwai Modric.
Modric?
Yes.
Sunan shi?
Eh. Akwai Jaru, akwai Black, akwai Oyoka. Sannan akwai danwana, sunan shi Yan Biyu. Amma ya zo, amma bai sa hannu ba. Kuma shi ya ce yana ƙoƙari tarewa, sai ɗaya daga cikinsu ya ce mishi da cewa in bai gusa ba su ma za su hada da shi.
In ji wa ya ce haka?
Wai ɗaya daga cikinsu.
Ya ce mene?
Ya ce mishi in bai gusa ba su hada da shi a ciki.
Iya abin da kika sani kenan?
Abin da na iya sani kenan.
Misalin ƙarfe nawa ne kika zo kika same su farko?
It should be that around 9:30 haka ko 10 dai. It should be that maybe 10 dai.
9:30.
I think.
Zuwa nawa?
Da na zo na same su.
Zuwa 10. 9:30 zuwa 10.
Da na zo na same su abokin ba?
Eh, farko.
Okay.
Farkon faɗa ɗin.
Farkon faɗan bana nan.
Eh, lokacin da kika fara zuwa kika same su shine 9:30 zuwa 10?
Eh.
To, kin ce a Obalende kika same su ko?
Eh, a hanya, hanya.
Kin san shi wannan abokin nashi wanda kika fara ganin su, wanda suke faɗa tare? Ya ne sunan shi kika ce?
Zax.
Zax. Kin san shi tare da Zax?
Okay, wanda suka faɗa tare.
Wanda suke faɗa tare farko.
Okay, ana kiran shi AK.
AK. Kin san su tare kafin su yi faɗa?
Eh, su abokanai ne dai.
Kin san su tare?
Kamar ban gane Hausa ba.
Like, kin san su a abokanai, suna tare sosai?
Eh, kuma suna yawan zama tare da shi.
Sun taɓa zuwa wurin ki tare?
A'a.
Ba su taɓa zuwa tare ba. A ina kike ganin su tare?
A wannan, a Obalenden.
A Obalende ne. Da aka raba faɗan farko da kika zo kika same su ana yi, da kuka tafi, Wurin karfe nawa kuma aka ƙara biyo shi wurin da aka zo aka doke shi?
Eh, it should be that kind 11 ba. Yeah, I think 11.
Barista, na ga kin ɗauki abin magana. Ci gaba.
Shi saurayinki ya taɓa gaya miki yana da wani faɗa tsakanin shi da shi wanda ake tunanin shi yayi wannan aika-aika?
Babu.
Ya sunan wanda ake tunanin shi yayi wannan aika-aika?
AK.
AK. 'Yan sanda sun kira ku wurin su? Kin je kin rubuta statement akan abin da ya faru?
Eh.
Kin rubuta statement a wurin 'yan sanda?
Eh.
Wani division?
Na Barnawa.
Barnawa division. Shi Zax ya je ya rubuta statement shi ma?
Eh.
Zax, inda Zax ya ajiye ku, a nan ne aka zo aka far muku?
Ma?
Kin ce Zax ya sauke ku a wani wuri.
Shi Zax yana nan da abun ya faru.
Kin ce Zax ya ɗauke ke da saurayin ku ya ajiye ku a wani wuri.
Dukan mu zauna tare da Zax ne a wurin.
A wurin da kuke ne aka zo aka far muku?
Eh.
Me yasa kuka tsaya a wurin?
To shi Zax ya ce abin da ya sa wai saboda shi Sani ya ce da cewa shi zai koma ije can cikin Obalende. Shi na ce mishi a'a, kar ya koma wurin. In so su koma sai su zauna a ta wannan wajen wuri, wani wuri a wurin.
Menene a labarin da kike ji, menene ya kawo wannan rigiman da suke a rana? Akan labarin an ce ka ce.
Gaskiya ban sani ba. Ban sani ba.
Oga ɗan Hajiya.
Barista.
A sanda abin da ya faru, ya kamata a ce an samu maƙarƙashiya, menene ya kawo har aka yi abin da ya faru. To ni tambaya na a nan, ban san ko Hauwa kin gane ba.
Okay.
Ina so in san a ranar da abin ya faru, zaman da kuka yi a wurin, da Allah suna magana da Zax akan ga abin da ya faru, shi me yasa zai min kaza da sauransu a lokacin da kuka zauna inda kuka zauna.
Ko ba kya jin Hausa ne a miki Turanci?
Ba su yi magana haka ba dai. Da muna zauna kenan haka sai ga mutane sun zo in group.
Da me da me suka zo? Da hannu suka bige shi?
Da su Sanda.
Ba adda a ciki, ba wuka?
Ban kula ba da na ga su sanda.
Sa mata hoton da muke da shi wanda aka ba mu jiya. Za ki iya tuna ko kuma ki gane da me aka mai wannan raunin da za a sa yanzu na kan shi? Wannan.
Gaskiya ba zan iya gane ba. Don sun yawa.
Amma da aka kai shi, sanda kuka kai shi asibiti, akwai wannan ciwon a kan shi?
Akwai.
Akwai? Ok, ci gaba, barista.
Ya dangantakanku yake da Soni? Ya, na san saurayinki ne. Ya kusancinku yake da Soni? Abin da yasa nake tambayanki, ya kamata a ce tunda, ya kika ce sunan wanda ya yi wannan aika-aikan?
AK.
AK. Tunda kin ce shi abokanai ne da AK, kilan zaki ji, kila akwai wani abin da ya taba haɗa su da AK, ko maganan da yake yi kan AK, ko Zax, ko da abin da ya faru Zax ya gaya miki cewa ga abin da ya haɗa su ko wani abu. Yasa nake so in san ya dangantakan ku yake da shi, yana da ƙarfi, dangantaka ne mai ƙarfi?
Gaskiya Zax bai gaya min abin da ya haɗa su ba.
Oga ɗan Hajiya, gare ka.
Baki san abin da ya haɗa su ba.
Ban san abin da ya haɗa su ba.
Ya sunanki ma kika ce? Shalom Yusuf. Kin ce kun san Hauwa tare da brodan ku a matsayin budurwa da saurayi. Kuma kin ce ta kira ki lokacin karfe 12 da minti da wasu 'yan mintuna ranar da ta kira ki. Za ki iya tuna ranar da ta kira ki?
Talata za mu shiga, mun shiga Laraba kenan.
Ranar Talata. Bayan kin zo asibiti, kin same ta a asibitin? Ba a jinki.
A'a, ta je aiki. Ta je za ta yi report.
Bari a sa mata.
Ba a ji ta ba kwata-kwata?
Ta je aiki.
Bari tukunna, an ce ba a ji ki ba, za mu dawo baya gaba ɗaya. Dawo ta nan ki riƙe abu. Kika ce sunanki? Shalom Yusuf. Kin ce misalin ƙarfe 2 Hauwa ta kira ki, ta gaya miki 12 da wasu 'yan mintuna Hauwa ta kira ki ta gaya miki abin da ke faruwa. Lokacin da ta kira ki, kin ce baki je da daddaren ba. Da safe da kika je asibitin da ta gaya miki ki zo, kin same ta a wurin? Ki buɗe baki. Wa kika samu?
Shi Zax.
Zax.
Eh.
Wanda suka fara faɗa tare kenan?
A'a, wanda suke tare da shi da Hawan da abin ya faru.
Wanda suke tare da shi da Hauwa.
Eh.
Shi Zax yanzu yana ina?
Shi Zax ɗin bayan rasuwa sun zo sun mana ta'aziyya, su suka je suka haƙa kabari suka yi komi. Dan da kwana, ina ga da kwana mun yi ran Asabar, Lahadi, Litinin, na zo na kira su, namban shi baya tafiya. Ita ma na zo ina kiranta, namban sai dai ringing ba picking. To na tura na ce da yayana tana nan jiya ta koma, ta ce tana son ta gan shi, ta ƙara yi mishi tambayoyi ta fahimta abin da suka gaya mana gaskiya ne. Har yau dai ba mu ji bayani ba. Da ta zo ɗin ma don kiran da nake mata da bata ɗauka ba in tambaye su, don yayana ta so ta zauna da su ta sake musu tambayoyi ta ji abin da suka gaya min. Ni kuma na gaya mata gaskiya ne, kuma da abubuwan da matan da suka zo, wancan 'yar uwan nata tana ciki, da suka zo asibiti suna kuka suna faɗa, mu tabbatar gaskiya ne tunda wannan abin yana wajen hukuma. Sai ba ta ɗaukan wayan. Jiya da ta ka kira ta ta ɗauka, sai ta ce min wai ai wayan ta ya lalace. Na ce amma still kin san namba na, ga kin kira ni. Shi Zax ɗin har yanzu dai ban gan shi ba. Yau ma na tura da safe a nemo mun tunda yana ta wuce, na tura a kira min shi.
Hauwa, kun sake yin waya da Zax?
Shi Zax ban gan shi ba, amma jiya an ce ana so a gan mu a State CID. Na yi ƙoƙari na same shi na mishi magana, amma bai zo ba.
Amma ke kin je?
Na je.
Kuma bai sake kiran ki ba?
A'a, ko yau ma na je na dube shi, an ce ba gan shi a wurin yau ba.
Kuma kin ce a cikin wayanda suka zo lokacin da suka zo suka rufe shi da duka, kin san mutum biyu a ciki.
Mutum huɗu.
Mutum huɗu. Ya sunayensu?
Akwai Jaru.
Jaru. Ɗaya.
Da Modric.
Modric biyu.
Da Black.
Black uku.
Da Kwaro.
Kwaro. Kwaro.
Shine me sunan shi? Okai. Okai shine Kwaro din.
Oga Hajiya.
Na'am.
Ayin zaka tuna na tambaye ta. Shi marigayi bai taɓa ce mata yana da wani matsala da wayanda suka zo wurin shi ba, ta ce a'a. Na kuma tambaye ta a lokacin da suke zaune, saboda ai sun fara faɗan bata nan.
Bata nan.
Sun fara faɗan, sannan shi Zax ya ɗauko su gaba ɗaya suka zauna. Zax zai koma, sai saurayin nata ya ce shi ba zai bi ta ba ya tafi gida. Shi zai bi Zax su koma inda suka fito. Sai Zax ya ce da mu koma to mu haɗu mu zauna gaba ɗaya a nan. Na kuma tambaye ta zaman da suka yi a wurin ba su tattauna abin da ya faru ba ne a baya? Ka san irin an zauna ɗin zai dinga cewa can ai da ya mare ni da na naushe shi, da ya rankwashe ni da na mare shi, magana haka. Ta ce ai suna zama ba su jima ba sai ga mutane nan sun zo sun ram da su.
Hauwa. A inda kika fara ganin su suna faɗa, har Zax da ke kuka ɗauke shi don ya wuce gida, ba ku wuce ba aka zauna inda ake sai da drinks. Wane magana ya gaya miki kuma me ya ce a haɗa faɗan? Dole akwai wani magana da kuka yi kafin wa'incan suka zo suka same ku.
Gaskiya ba mu yi wani magana ba. Ba mu yi wani magana don muna shiga kenan muna zauna kenan haka. Sai ga su nan sun shigo.
Tafiyan da kuka yi daga, ya sunan wurin da inda kika fara ganin su suna faɗa?
Obalande.
Obalande zuwa ina?
Zuwa Ɗayan hanyar ana kira hanyar Water Intake.
Eh?
Hanyar Water Intake.
Water?
Water Intake.
Water Intake. A nan ne abin ya faru? Daga Obalende zuwa Water Intake minti nawa ne?
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later.
Numban Zax kenan.
Ita ce a kashe.
Ita ce a kashe. Kuma Oga Ɗaja, ni abin mamaki har yanzu duka sunan su AK da Modric da waye da kika kira, babu wanda aka kama cikin su har yau har gobe.
Ɗan uwanta ne da ya ce shi baya ciki, shi kawai ya zo ya kalli, kamar inda ta faɗa, ta ce shi ya zo ya tsaya ne, ya ce zai taɓa, sai suka ce in ya taɓa sai su kashe shi. Abin da ya gaya mini kenan da na same shi a police station.
Zai taɓa kamar ya shi ma
wai da zai, wai zai ya zo zai raba, sai suka ce in ya taɓa, in ya zo kusa da su za su kashe shi. Shine sai ya koma ya tsaya can, kuma sai ya gudu ya koma gida. Ya je ya gaya iyaye, na ce sai baka yi ihu ba ko ka yi kuka? Ya ce ya koma abin bai zo mishi kai ba, amma shi bai taɓa ba.
Ok, amma a statement ɗinki Hauwa, kin rubuta duk wayannan abubuwan a statement ɗinki cewa wai akwai su AK, su Modric, su waye, duk kin rubuta sunaye?
Na rubuta.
Yaushe ne kika bada wannan statement ɗin? Jiya?
Shekarar jiya.
Jiya ne da kika je state CID kika bada?
Mm.
To da abin ya faru kin ce kun je division can Barnawa kenan?
Eh.
A division ɗin baki rubuta statement ba kika bar wurin?
Na rubuta.
Kin rubuta statement? A statement ɗinki kin rubuta sunan su Modric, su AK?
Dukan su na rubuta.
Amma har yanzu ba a kama ko ɗaya daga cikinsu ba?
Babu.
Babu wanda aka kama?
Babu.
Gadajiya ta ce ta je division ɗan sandan, akwai IPO da ke handling magana a nan Barnawa police station ko?
Eh, akwai OC, OC2.
Akwai numban su?
Eh, akwai numban su.
Gadajiya, sai mu kira mu ji tunda abu ya faru a can division ɗinsu kuma an ba su sunaye, to wane ne aka kama, menene aka yi akan can abin da ya faru tunda ta ba da statement.
Ok, to idan mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci sai mu yi wannan. Sannan su IPO ɗin da ba za mu iya kiransu on air ba, in mun je hutun takaitaccen lokaci sai ki ansa a hannunta sai ki magana da shi barista.
Insha Allah.
So sai mu samu wasu bayanai daga gurin shi. Sannan in mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci ya kamata mu kira kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna domin su shiga wannan maganar. Amma abin mamakin shine daga inda ta fara ganin su suna rigima zuwa inda aka raba suka taho tare da ita da AK da shi har suka kai inda suka je suka zauna, a ce ba wani magana da suka tattauna na faɗan. Kawai daga raba faɗan daga gurin kuka taho kuka ci gaba da labarin duniya har kuka zauna ma wani labarin kuke ba na faɗan ba. Bai kuma faɗa miki komai ba. Bai faɗa miki komai ba.
Bai faɗa min komai ba.
Bai faɗa miki komai ba.
Babu.
Kuma da suka zo sai da suka ce mishi ya ɗan zo, suna son ganin shi. Ke kina gefe koko a inda suka zo a nan suka rufe shi da duka?
Da suka zo kawai, ko ɗaya daga cikinsu ya ce yana so ya gan shi ne ko ya suka rufe shi da duka.
Ok, ba su kira shi sun ɗan matsa da shi ba.
Sun zo sai mishi senior man, mun zo wurinka ne.
Gurin babu mutane ne?
Babu mutane gaskiya.
A wurin?
Eh, sai daga mai shago din sai ni, sai shi Zax, sai shi mutumina.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka, sunana Usaini Abdulkadir Dan Hajiya daga shirin Brekete Family Arewa na Human Rights Radio and Television. Kai tsaye muna tare da kai a yanzu haka a rediyo da TV, al'umma suna jin mu, za mu so ka gabatar da sunanka.
Sunana DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna.
Jama'a ku tafa mishi. Ranka shi daɗe, mun kira ka ne akan wani ƙorafi nan da aka kawo daga wurin wata baiwar Allah mai suna Shalom Yusuf. Shalom Yusuf ta ce wata rana da kaman sati 2 da suka wuce akwai wata budurwan yayatta mai suna Hauwa da ta kira ta misalin ƙarfe 12 na dare da wasu 'yan mintuna. Sai ta gaya mata cewa akwai matsala fa, yayanta sun yi rigima da wasu mutane Kuma har ta kai ga sun raunata shi. Yanzu ta ɗauko shi ma ta kawo shi asibiti. Sai ta ce me ya faru? To ba dai ta ba ta cikakken bayani ba, amma na biyu da ta ƙara kiranta sai ta ce ana neman 30,000. Ok, 25,000, yi haƙuri, saboda za a fara yi mai aiki. Sai ta nuna mata za ta zo da safe, ita ƙanwar wanda ake ƙorafi a kai kenan. Da safe yayi sai ta je asibiti, amma da ta je bata samu Hauwa ba, budurwan shi wanda aka buga kenan. Amma ta je ta samu ɗan uwanta sun yi magana. Ok, halin da ta same shi dai a ciki babu kyan gani. Ta same shi a wani mawuyacin hali, amma akwai abokin shi a zaune a gefe. Wanda shi ne wanda mun ƙoƙarin mu kira shi, saboda ita Hauwa mun kira ta tun jiya, ta zo ta ba mu nata bayanan ɓangaren abin da ta sani, amma shi abokin ba mu same shi a waya ba balle mu ji nashi ɓangaren. To duk da dai ta ce ta ma zo ta je gurin 'yan sanda ta rubuta statement, kuma an ba mu numban IPO, amma ba mu kira shi ba. Dalilin mun yi shawaran idan muka dawo daga hutu, yanda muka saurare su duka, sai mu kira ka mu faɗa maka shi wannan ƙorafin. Shine dalilin da ya sa muka kira ka. Amma fa shi wannan wanda aka kawo ƙorafi a kan shi, bayan ta je ta same shi ma bai jima ba ya rasu. Yanzu haka babu shi.
Shi wanda ake ƙara?
Shi dai wanda ƙanwar shi ta kawo ƙorafi.
Wanda ƙanwar ta kawo, wanda aka ji ma raunin kenan.
Eh.
Subhanallah.
Na'am.
To, wane ne yanzu a case ɗin? That means yanzu yana nan wajen mu kenan.
A'a, case ɗin yana division na, ok, to daga division na ina? Daga Barnawa division aka ɗauko case ɗin aka kawo State CID shekaran jiya. Amma an kira ita ƙanwan marigayi, an mata tambayoyi. Sannan sai aka turo ta, aka kira ta ta zo nan State CID. Da ta zo akwai wani magana da suka yi da IPO wanda zan so shi mu lulluɓe idan ka ba mu dama muka turo su. Ga dai Hauwa a nan, kuma ita ma ga ta a zaune a nan a cikin ɗakin shirye-shiryenmu. In ka ba da dama muka turo su za ka ji koma menene.
Yanzu haka ina ofis, insha Allah su ƙaraso yanzu sai mu tabbatar da cewa duk abin da ya kamata a yi an yi insha Allah.
To mun gode, Allah saka da alkhairi, ku tafa mishi. Mun gode sosai. Zan so kafin ka tafi ka gabatar da kanka kuma ka yi amfani da wannan damar wurin janyo hankulan al'ummar jihar Kaduna akan wasu abubuwa da kuke so ku aika masu saƙo a kai a hukumance.
To, abin da zan yi amfani da wannan dama in ƙara kira ga al'umma da cewa musamman iyaye su sanya ido akan 'ya'yansu. Kuma wata al'ada wadda da za ka ga ɗan makwabcinka yana wani abu ba za ka yi magana ya ji ko ya ƙi bari, ko kuma ya kasance a unguwa, ya kasance a ce a da za ka ga akwai manya waɗanda za su yi magana, in sanadiyar ganin su kaɗai ma za a iya barin wannan abin. To amma yanzu abin ban kunya abin da muke samu a unguwanni, sai ka je ka tadda unguwa yara ga iyayensu a wurin a zaune, ga tukwanen shisha a kan hanya sun sanya suna shan wiwi, suna shaye-shayen su, wanda ba su damu ba, iyayen ba su damu ba, 'ya'yan ba su damu ba. Babu mai tunanin me gobe za ta haifar mishi, babu tunanin cewa ka girma fa kuma shekarun na haka suke tafiya. Sannan kuma iyaye ba su tunanin cewa mutuwa fa na iya zuwa ko da wani lokaci. Ta ya na bar 'ya'yana a duniya? Me na bari, alkhairi na bari ko sharri? To ni ina ƙara kira ga al'umma da su sa ido ga 'ya'yansu, su sani cewa 'ya'ya amana ne Allah ya ba su, kuma Allah zai tambaye su. Sunana DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna.
Dan Allah ku tafa mishi. Mun gode da wannan jawabi naka, Allah ya saka da alkhairi. Su kuma ga su nan tafe yanzu za su zo su same ka insha Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Allah. Yauwa, ina jiran su insha Allah.
In za a gyara. In za a gyara. In za a gere.